Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Fansa, kashi na 32. Ni ban da abinci a duk yadda ka tsara ya yi min, kuma insha Allah komai zai tafi cikin tsari. Na gode. Ni ne da godiya, Allah ya datar da mu alkhairi. Bari na je na kwanta. Na san Salim ya dawo wurinki kenan, tare za ku riƙa barci. To ba damuwa, Allah ya ba mu alkhairi. Ya miƙe yana cewa amin sai ya fice. Mina ta miƙe ta sauya kaya zuwa na barci, ta kashe wuta. Ta kunna bedside lamp ta dawo ta kwanta tana mai sauke ajiyar zuciya. Duk da auren nata babu shiri, tana jin ta cikin cikakkiyar natsuwa da kwanciyar hankali. Tana jin ta zama mace mai yanci har barci ya soma ɗaukar ta, sai Sufiyan ya faɗo mata a rai. Da sauri ta miƙe tana mai dafa gefen zuciyarta da ke yi mata wani irin bugu. Ta sauke ajiyar zuciya sai ta miƙe ta isa wajen trolley ɗinta. Ta ciro wayar da ta kashe ta dawo ta zauna gefen gado ta kunna. Mintuna kaɗan sai ga saƙonni suna shigowa wanda sun kai guda 11. Saƙo takwas na Sufiyan ne, ukun kuma na MTN. Shida daga saƙonsa yana tambayar ta lafiyarta. Wayarta a kashe da addu'ar Allah ya sanya tana cikin ƙoshin lafiya da damuwar da yake ciki na rashin ji daga gare ta. Biyu kuma saƙo ne da yake nuna cewa mama ta amince da aurensu da dai bayanin da ya kamata a ce ta sani duk ya faɗa mata a ciki. Wani irin gumi Bina ta ji yana karyo mata a goshi, numfashinta yana fita da zafi. Mamakin lamarin da tsoron hukuncin da ta yanke musu duk ya cika ta. Sai yanzu hankalinta ya dawo jikinta, ta gane ta yanke hukunci cikin fushi wanda bai kamata ba. Amma kuma wani ɓangare na zuciyarta yana ba ta ƙarfin gwiwar cewa ai ta yi ƙoƙari tunda an ɗauki lokaci tana ba wa soyayyarsu dama, amma mama bata sako ba sai da lokaci ya ƙure masu. Haka ta zurfafa a tunani na tsayin minti 15, daga ta kulla sai ta kwance. Ta rasa mafita. Ƙarar wayar ne yasa ta dawo hayyacinta, tana duba ta ga Sufiyan ne. Gabanta ya shiga dukan uku uku da tunanin me za ta ce masa. Shi kuma yana kwance a ɗaki ya ji cewar bari ya kuma gwada lambar ta. Ƙila ya yi sa'ar samu a buɗe. Yana jin ta shiga ya miƙe ya zauna cike da tsantsan murna. Har ya kusa katsewa kafin ta ɗaga ba tare da ta ce komai ba. Sufiyan ya ce cikin zaƙuwa, "Bina, kin bar ni cikin damuwa da tunanin ko ba lafiya kike ba. Dan Allah ki min magana, na ji muryarki ko hankalina zai kwanta." Bina ta sauke ajiyar zuciya ta ce cikin natsuwa, "Lafiya ƙalau nake, ya jikin mama?" "Ta samu lafiya, an sallame mu, muna gida tuntuni ma. Hope kin ga saƙonni na." "Na gani duka." "To ya kamata ki zo zuwa na musamman ki ƙara duba mama. Idan wallahi da take nuna damuwarta akan ki har ya so ya zarce nawa." Sufiyan, babu halin yin haka. Amincewa auren da mamata ya zo a makare. Dan yanzu haka ina gidan mijina. Shekaran jiya aka ɗaura min aure da wani, don haka ka yi haƙuri. Duk da ka san na baka dama, Allah kuma bai nufa ba. Haka ya tsara a tsakaninmu. Ka gaishe ta, insha Allah. In mijina ya amince zan zo. Zan zo tare da shi na duba jikinta. Ni zan kwanta sai da safe. Za ta kashe wayar Sufiyan ya dakatar da ita cike da tashin hankali. "Bina, me kike nufi? Ni fa ban gane kin yi aure ba. Kina nufin mun rabu kenan? Gaskiya in wasa kike ki daina, bana so." Ya ƙara zancen cike da ɗaure fuska. "Sufiyan, babu wasa a cikin tsakaninmu. Abin da mama ta yi min ranar shine ya tunzura ni na yanke hukuncin yin aure a sati 2 da suka wuce. Nan tun lokacin na koma Gombe, shekaran jiya aka ɗaura. Jiya aka kawo ni gidan mijina da ke nan Kaduna sai da safe." Ita kashe wayar saboda kuka da ya turnuƙo ta wanda ta kasa dannewa. Haka ta zamo daga kan gadon ta zauna dirshan kan tiles tana kuka mara sauti. Ta rasa wani tunani za ta yi, kanta ya ɗau zafi. Nan take ta tuna akwai guzurin giyarta a cikin trolley ɗin kayanta da ta ɓoye har kwalba biyu. Da sauri ta miƙe ta je ta ɗauko guda ɗaya ta buɗe ta soma sha kamar mahaukaciya. Ɓangaren Sufiyan kuwa kuka ya ɓarke da shi kamar mace, ya kasa daurewa don zuciyarsa ya gasgata zancenta. Bai yi zaton jin haka daga gare ta ba don ya san tana yin haƙuri sosai akan wulaƙancin mama da take yi mata. Haka ya miƙe ko gani baya yi sosai ya nufi ɗakin mama yana buga ƙofa. Cikin sauri Hadiza ta buɗe masa tana tambayar lafiya. Mama da ta soma barci bugun ƙofar ya sa ta farka ta miƙe a hankali. Ta fito falo ta gansu tsaune. Sufiya yana kuka, Hadiza ta tambayi ba'asi. Hankalin mama in yayi dubu to ya tashi. Ta samu guri ta zauna bisa leda tsakar ɗaki tana cewa, "Sufiyanu, lafiya? Waye ya mutu? Dan Allah kar ka ɗaga mana hankali cikin daren nan." Sufiya ya ɗago kai yana saita kukansa, hawaye yake malala a kuncinsa ya ce, "Mama, Mubina ta yi aure shekaran jiya. Shikenan ta rabu da ni. Mama, kin yi sanadin raba ni da ita. A wannan karam ta kasa jurewa abin da kika yi mata, ta yanke mana ɗanyen hukunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kawai mama take ambata, ta yi shiru tana sauraron bugun zuciyarta. Nadama ya rufe ta, ta shiga tsantsar da na sani akan wulaƙanta Mubina da ta yi. Ta sassauta murya cikin lallashi ta fara bashi baki. "Allah ya nufa ba matarka bace ba, ko da kuwa ba mu zama sila ba.
Ka yi haƙuri, insha Allah za ka samu wacce za ta maye maka gurbinta da alkhairi. Na yi nadamar abin da na aikata, sai dai babu tsimi babu dabara. Haka lamarin ya zo mana a cikin allon ƙaddararmu. Allah ya sa hakan shine alkhairi. Ta ci gaba da gaya masa magana masu sanyi da tunatarwar dangana irin na musulman ƙwarai da kyawawan halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa Sufyan ya yi sanyi ya samu ɗan natsuwa. Sun raba dare suna tattaunawa, daga bisani ta lallashe shi ya koma ɗakinsa, su kuma suka kwanta. Sufyan ya kasa rintsawa don sai kiran sallar farko barci ya sace shi. Ɓangaren Bina kuwa da ƙyar ta miƙe ta kwanta kan gado, a haka barci mai nauyi awon gaba da ita da asuba. Saifu ya zo ya buga mata ƙofa sai ya wuce masallaci. Bina ta yi nisa ba ta jin bugun. Bata ji bugun ba har ya je ya dawo, sai ya ce bari ya duba ta. Su gaisa, daga nan ya yi mata bayanin yadda ake shirya Salim na zuwa makaranta. Ya kama handle ya murɗa ya ji a buɗe yake sai ya shiga. Nan take hancin sai ya jiyo masa warin giya. Haske ya fara gauraye ɗakin, duk da haka ya kunna wuta ya ganta kwance rigingine kai a barbatse. Ya ƙare mata kallo ya tabbatar bata ma tashi ba. Zuciyarsa ya shiga harba a lokacin da idonsa ya sauka kan dukiyar fulaninta. Da sauri ya kawar da abin a ransa ya kai dubansa ga Salim, shi ma yana ta barcinsa. Ya ƙaraso ciki ya idonsa ya sauka kan kwalbar giyar. Cike da tashin hankali ya ƙarasa ya ɗauka, ya shinshina ya karanta rubutun da ke jikin kwalbar. Tabbas ita ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Giya take sha kuma, yanzu wannan ita ce za ta ba wa Salim tarbiyya, anya ban yi kuskure ba kuwa? Ya yi zancen zuciya yana mai sauke ajiyar zuciya mai zafi. Sai ya ajiye kwalbar ya matsa kusa da gadon ya shiga dukan kafarta yana kiran sunanta. A hankali ta shiga motsawa har ta buɗe ido, kana ta yi saurin tashi zaune. Tana miƙa tare da salati tana hamma. Ta kalli Saifu cikin idon barci ta ce, har an yi sallar su biya ashe? Tun da na zo na buga miki ƙofa, gashi har na je masallaci na dawo baki tashi ba. Cikin sauri ta sauko da ƙafar ta ƙasa ta miƙe garin sauri ta ci tuntuɓe da kwalbar giyar ta faɗi. Da sauri ta ci birki, sai a lokacin hankalinta ya dawo jikinta, ta tuna da ta sha giya jiya. Cikin rawar jiki ta ɗauki kwalbar tana ɓoyewa a gefenta. Saifu ya zauna gefen gado ya yi guntun murmushi. Ai na gani tunda na shigo, kar ki damu. Je ki alwala ki zo ki gabatar da farali, lokaci ya tafi. Ai na gani tun ɗazu da na shigo, kar ki damu. Je ki alwala ki zo ki gabatar da farali, lokaci ya tafi. Jiki a sanye ta ajiye kwalbar a gefe ta shiga toilet cike da jin kunya. Bayan ta yi alwala ta zo ta gabatar da sallah, duk yana zaune yana lazumi har ta idar. Ta gaishe shi ya amsa fuska sake, kana ya ɗaura da cewa, Mubina, ba zan tsaya tambayar sanin tushen shan giyar ki ba. Dan zaman ki ke kaɗai kawai ya ishe ni amsa. Kin ga illar abin da na faɗa miki kwanaki ko? Da a ce kina zaune gaban iyayenki na tabbatar ba za ki sha ba, balle ki bari su sani. Bayan wannan zan tunatar da ke illar shan sa, ki sani. Shan giya babbar zunubi ce mai girma. Allah ya tsine ma giya kuma ya tsine wa masu shanta da masu sayar da ita da masu dakonta da masu tatsarta. A game da lafiya kuwa tana haifar da matsaloli masu yawa. Tana taɓa hanta wato cutar hepatitis da cutar shawara, inda idanun mutum su yi kalar rawaya ko mutum zai riƙa samun zazzaɓi. Kuma idan abin ya yi tsanani za ta iya haifar masa da cirrhosis, wato ita hantar ta mutum za ta riƙa motsewa haka nan. Idan kuma aka koma ɓangaren jini za ta iya haifar da raguwar jini a cikin mutum. Raguwar jini kuma yana faruwa saboda abubuwan da suke aikin samar da waɗannan halittun jinin na jiki sun yi ƙasa-ƙasa, kamar su bone marrow kenan. Har ila yau ma mai shan giya zai iya samun ƙiba irin mai cutar wannan, haka jikinsa zai girma da yawa. Zai iya samun abin da ake kira gyambon ciki wato ulcer kenan. Idan aka shiga cikin abin da ya shafi zuciya kuma, to zuciyarsa za ta rinƙa bugawa da sauri da sauri da ake kira asthma kenan. Sannan ga hawan jini har ila yau kuma ita kanta zuciyar za ta iya kumbura ta ƙara girma. Sannan idan aka koma ɓangaren ƙwaƙwalwa, riƙe abu zai rinƙa yi masa wahala kuma zai rinƙa yawan mantuwa, sannan kuma ko da yaushe ya rinƙa samun tangaɗi. Ba sai lallai ma yana cikin mayen giyar ba. Waɗannan su ne ‘yan kaɗan daga cikin cututtukan da za su iya samun mutum mai shan giya. Mutane da dama suna shan ta domin ya rage masa damuwa, wanda kuma babu wani mai magance matsala ko damuwa banda Allah. Shi da kansa ya ce ku kiraye ni zan amsa muku, kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Mubina, idan har kika duba wannan ya isa a ce ki yi wa kanki faɗa. Ki daina shan ta, ki yi cikakkiyar tuba tun kafin Allah ya jarabce ki da ɗaya daga cikin waɗannan cututtuka. Ki tashi Salim ki kai shi wajen inna, sai ki ga yadda take yi masa shirin makaranta. Ni ma yanzu zan je na shirya, sai mun haɗu a dining. Sannan kar ki tsaya tunani.
Sai ya miƙe ya fice abinsa. Bina hawaye kawai take zubarwa kanta a sunkuye, duk kunyarsa ta rufe ta, kuma tabbas ta fahimci bayaninsa wanda ya yi tasiri a zuciyarta sosai, har ta ji ta tsani kanta da ƙyamar giyar. Babu wanda ya taɓa nuna mata illar shanta ko ya yi mata nasiha ta bari sai shi. Da sauri ta miƙe ta isa trolley ɗinta ta buɗe ta ciro ɗaya ɗaya rigiyar ta buɗe ta shiga toilet ta zubar a sink. Ta dawo ta duba leda ta zuba kwalaban a ciki ta fita zuwa farfajiyar gidan. Mai gadi yana hango ta rugo da gudu ya gaishe ta, ta amsa kana ta tambaye shi inda bola yake. Ya nuna mata sai ta wuce ta je ta zuba kwalaban a bola. Sai bata koma ciki ta tashi Salim suka nufi wajen Inna. Tun daga ranar Bina take jin kunyar Saifin, ba ta son haɗa ido da shi, shi kuma sam bai nuna mata ƙyama ko damuwarsa ba. Sai matan ta yake a jiki da yawan hira yadda za ta sake jiki da shi sosai. Ya sanya mata ido sosai, ya gane ta daina, sannan ma bai sake samunta da wani mugun hali ba. Bayan wata guda, Bina ta sanar da Saifu tana son zuwa duba maman Sufyan. Bata ɓoye masa ba cewar maman tsohon saurayinta ne. Tana so su je tare, bai Musa bai ce ta shirya. Da yamma su je dan ranar ya kasance Lahadi. Bayan sallar la'asar. Suka fito farfajiyar gidan. Bina tana sanye da doguwar rigar leshi dark ash da kwalliyar fararen fulawa. Ta sanya babban gyale baƙi da takalmi baƙi, sai ta riƙe jaka fari ta yi ƙaramar kwalliya. Kuma ta yi kyau don har ƙiba ta ɗanyi na kwanciyar hankali. Sai kuma manyan kaya ya sanya farar shadda ƙal da aiki ash. Sai ya sanya baƙin hula da takalmi. Salim kuwa sun yi masa shigar ƙananan kaya ne shi ma. Ya yi kyau sai ƙamshi suke zubawa. Saifu ya zauna wajen direba, sai Bina a gefensa, Salim kuma a baya. Haka suka kama hanyar zuwa Barnawa cike da natsuwa. Da ka gansu ka san sabon aure ne, gwanin sha'awa duk sun yi ƙiba da kyau. A hankali yake jan su suna fira jefi-jefi, sannan tana yi masa kwatance har suka kai ƙofar gidan. Ya fakin duk suka fito, sai suka isa ƙofar gidan. Saifu da Salim suka zauna kan dakali, ita kuma ta shiga cikin gidan da sallama. Mama tana zaune bisa tabarma tana tsintar shinkafa, Hadiza kuma tana madafa. Mama ta amsa mata tare da binta da kallo. Ta gane ta sai dai ta sauya mata sosai. Cikin sakin fuska ta mata maraba sannan ta ce ta zauna gefenta a tabarma. Cikin girmamawa Bina ta gaishe ta da yi mata ya jiki. Mama ta amsa cikin jin kunya. Nan ta kwala wa Aminu kira ta ce ya je ya kira Sufyan a shago. Ya gaida Bina sai ya fice da gudu. Hadiza ita ma ta zo suka gaisa, nan ne mama take sanar da ita cewar ita ce Mubinan Sufyan. Hadiza ta shiga bata hakurin abin da ya faru. Mama ma haƙuri ta bata da nuna tsantsar nadamarta. Bina ta nuna mata Hadiza ta shiga bata hakurin abin da ya faru. Mama ma haƙuri ta bata da nuna tsantsar nadamarta. Bina ta nuna masa babu komai ya wuce, ta sanar da su tare take da mijinta. A cikin rawar jiki mama ta sa Hadiza ta ɗauko wani tabarma ta shimfiɗe a nan baranda. A lokacin ne Sufyan ya shigo a sukwane dan Aminu ya gaya masa cewar Bina ce ta zo. Har ya zauna mama ta tada shi tana cewa ya yi wa baƙo magana a waje su shigo. Da sauri ya fita suka yi musabaha ya ce su shigo. Duk zumuɗin da Sufyan yake ciki sai dai murnar ya koma ciki dan ya gama ji a jikinsa mijin Bina ce. Duk sai ya raina kansa saboda Saifu ya fi shi komai, shekaru, kyau, kuɗi da nagarta. Haka suka shiga duk suka zauna, Saifu ya gaishe da mama. Bina ta gabatar da shi a matsayin mijinta da kuma Salim ɗansa. Suka yi masa addu'a da fatan zama lafiya. Daga bisani, Saifu ya fita ya koma mota ya bar su suka ɗan taɓa fira. Bayan kamar minti 20 Bina ta ajiye bandar ɗin kuɗi 'yan 500 na 50,000 a gaban mama. Ta ce ta riƙa cin abinci mai kyau da zai gina mata jiki. Mama har da kuka ta yi tana ƙara tsananta nadamarta. Bina ta nuna mata babu komai ya wuce. Ta yi masa sallama ta miƙe tare da Salim suka fito. Hadiza da Sufyan suka yi masa rakiya har mota suna godiya. Ya so ya samu damar yin magana da ita sai dai babu halin yin haka saboda gaba ɗaya ganin Saifu ya sa ya cika masa fuska. Ya raina kansa ya kuma tabbatar da rigima kawai yake yi. Dan Bina matar manya ce ba irinsa ba. Hakan ya sa gwiwar sai sare ya kasa yi mata wata magana har suka tafi. Yana bin su da kallo galala kamar wani wawa. Sai da Hadiza ta yi masa magana kafin suka koma cikin gida tare. Ya zauna kan ƙaramar kujera ya rabka tagumi, mama ta ce, "Gaskiya yarinyar nan 'yar albarka ce, daga gani ta fito daga gidan mutunci. Na yi da na sanin hukuncin da na yanke mata cikin rashin sani. Da yanzu kai ne mijinta, na yi maka asara." Mama, aini duk jikina ya mutu, sai yanzu na gane cewa na shiga gonar da ba tawa ba, dan gaskiya Bina matar manya ce kawai. Rigimar zuciyata ce ta kasa gane gaskiya. Ganin mijinta kawai ya sa na sare na kuma haƙura, zan nema daidai da ni. Ai mutum bai fin ƙarfin mutum, kawai dai ka sa a ranka haka Allah ya tsara, ba matarka ba ce, cewar Hadiza. Mama ta ce haka ne, Allah ya sa hakan ya zame maka tsanin alkhairi. Suka amsa da amin, kana suka ci gaba da fira.
Bina tun a hanya ta ga sauyawa fuskar Saifu, haka suka isa gida jugum-jugum babu hira. Sai abin ya so ya dame ta don ba haka suka saba ba, ko yaya yana yi mata fira. Sai ta soma zargin ko wani laifin ta yi masa bata sani ba. Bayan sun shiga gida ta wuce sashin ta shi ma haka, ta cire mayafi ta zauna kenan gefen gado ta ji kira a waya. Ta yi sauri ta duba sai ta ga Saifu ne. Gabanta ya faɗi ta ɗaga ya sanar da ita ta same shi a ɗakinsa. Jiki a sanye ta miƙe ta isa zuwa ɗakin da bai wuce sau biyu ta taɓa shiga ba. Shi ma in Salim ya yi barci ne, a nan take zuwa ta ɗauko shi. Ta samu Saifu shi ya tuɓe daga shi sai gajeren wando ko singlet babu. Ta yi saurin sinne kai ƙirjinta yana dukan uku uku ya ce, "Ki ƙara son mana, kin tsaya?" To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake.